Nake so ku bar mini shi ne rayuwa ta da shi. Jijjiɓin su matakin amana ya riƙe mini shi. Shi nake so ku bar mini shi ne rayuwa ta da shi. Jijjiɓin su matakin amana ya riƙe mini shi. Shi nake so ku bar mini shi ne rayuwa ta da shi. Jijjiɓin su matakin amana ya riƙe mini shi. Sha'ani na so in kun duba cikinsa akwai tsanani. Ga wanda kake so in ka samu ka zarce tsammani. Ku kalli buƙata ta a raina na alkinta, so amanar hujjata. Shi nake so, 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 shi nake so.
Assalamu alaikum.
A'a.
Malam Kamai.
Ranka ya daɗe.
Barka da warhaka.
Na gajiya.
Ya rana aka ji da jama'a?
Alhamdulillah. Ya naga kana ta fuskarka tana ta haiba ne.
Ai alhamdulillah, ji na nake kamar wani sarki.
A to in ba a yi wasa ba za a yi ta yan bal. 1-1. To amma me ya faru?
Malam Kamai, kuɗi na samu.
Kuɗi? Ba shi kenan. Duk abin ya zama ɗaya, nima nan kuwa kuɗi ce a ƙuguna.
To.
Allah ne ya mun dukan sutura da sandan imani. Allah ya mun gamdakatar da baiwa Allah nan Farida Barau.
Alhamdulillah.
To wani tallafi ta bani in gama gaba ɗaya na fita daga cikin yanayin da aka sani.
Alhamdulillah.
Don haka ma yanzu abin da nake jira, so nake la'asar ta yi sakaliya. In ɗauki namijin wanka. Irin wankan nan da yara suke cewa wankan sukari.
Wankan sukari ina ji.
To ni na mazar kwaila zai.
Na mazar kwaila.
In je bakin kasuwa. Ina inda 'yan matan nan suke kawo tallar rogo.
Eh, can hanyar Madobi.
To nan zan je in samu jika-jika mai ƙwari.
Malam Kamai, aure za ka yi?
Ah, to kai kaga na yi kama da mijin mace ɗaya in ba dan lalura ba.
Gaskiya ne Malam Kamai. In ka samu dama ka yi amfani da ita.
A zo nake in je in ɗauko don ƙwalele an taimaki tsufana in gyagije.
Eh, Allah ya sa uwar gida ta yarda.
Aha.
Malam Kame, amma in baka shawara?
Kame.
Me zai hana tun da kuɗi ka samu, ka yi amfani da su wajen saka haja, ka samu riba. Abin da nake so ka gane, ka saka 100,000, ka samu 200. Idan kasuwa ta yi kyau a wannan tsarin sai ka samu 300 Malam Kamai.
Ko?
Ai wani tsari ne sabo da ake ce masa insimi.
Insimi.
Na tabbatar maka idan ka yi amfani da wannan tsarin za ka ce ka gode. Sannan da zan gaya maka irin ribar da na samu a ciki, na tabbatar duk abin da kake da shi sai ka zuba.
To.
Nawa ne kuɗinka?
Ka bayar kawai.
Aha ba. Ka faɗa mana, da za ka faɗa ai da yafi ko?
To nawa kake biya?
A'a, gida ka faɗa nawa ne kuɗinka.
Ba ɗabi'a ta bace faɗawa fasinjoji yadda za su biya ni. Sai dai kawai na kintata musu su biya ni, in kuma ba su biya ni yadda nake so ba, muna hawa sama da su mu faɗo. Amma kai na daban ne, ka burge ni sosai, ka iya mu'amala da mutane, ka iya hira. A gani na kawai ka bani, duk yanda ka bani ba matsala.
Gaskiya na ji daɗin haɗuwa da saurayi da ya fahimci rayuwa da mu'amala irinka. Kyautatawa irinka tamkar ƙara zaburarwa ne akan aiki na ƙwarai. Saboda haka ga wannan ka riƙe duka.
Haɗuwata da kai na koyi abubuwa guda uku, sannan na daina abubuwa guda uku. Na koyi girmama ɗan adam a duk yadda na gan shi. Ka koya min sadaukarwa na kawo ribar da baka taɓa zata ba. Ka koya min iya magana na jawo maka kima. Da haka ka riƙe kuɗinka a ladan darussan da ka koya min, ba komai.
Na gode to aboki.
Alhaji.
Na'am.
Gaskiyar magana za ka jefa 'yarka cikin hatsari.
Auren wanda ba zai taimaka rayuwarta ba shine babban haɗari.
To amma a ganina farin ciki ai yafi kuɗi muhimmanci a rayuwa.
Ajiya kenan, wannan tunani ne na wanda ba san rayuwa ba. Ai kuɗi shine babban abin da yake kawo farin ciki.
To amma ai abin da
To kin gani ko yaron da na ba auren Jamila ne gashi ne na kira, ina jin sun kawo kayan. Kin gani? Salamu alaikum.
Ina wuni Alhaji?
Lafiya lau, ya kake? Kun zo ne ku kawo kayan ne ko ku dai kuna hanya?
Dama uncle ɗina ne ya ce in sanar da ku za a ɗan samu jinkiri wajen shigo da kayan saboda ba a yi clearing ɗinsu da wuri ba sakamakon yawa da kayan suka yi.
To shikenan. Ba komai, ka ci gaba da harkokinka, ka ci gaba da shirye-shirye. In Allah ya daba abin da zai tsaye da wannan auren in ina raye. Na gode, sai an jima.
To na gode Alhaji. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma.
Yanzu shikenan a rayuwa ga yunwa da talauci ta dame mu, ga 'yan bindiga sun dame mu a gari.
Ni ma wallahi abin da yake bani mamaki kenan. Abin da yake damuna kenan. Kaga mamanmu ba ta da lafiya. Gashi babu abinci a gidanmu. An kusa rufe karɓar kuɗin jarabawa sakandare. Gashi ban biya wa ƙanwata kula ba. Duk duniya kaga abin da nake magani. Ita kaɗai ta rage mu. Ni ban ma san yadda ma
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannun ku.
Yau sannu.
Da Allah zuwa ne ku taimake ni da Allah. Taimako? Kwarai da gaske.
Wani irin taimako za mu ma? Kuma ko karin kumallo ba mu yi ba.
Da Allah ₦50 nan nake so ku taimaka min ita. Zan je in sha kunu, yunwa nake ji. Na gode, Allah ya saka muku da alkhairi kuma dukkan ku kun ci jarabawa.
Kada ku ce min komai. Wannan taimako ne daga Hajiya Farida Barau ta bayar, ta ce a kawo muku.
Sarki bangon sukari. Ka ce mu abin ya biyo ta kanmu.
Wallahi.
To alhamdulillah. Kamar yadda kuka sani, ga zaɓe ya gabato ƙarshen wannan sati da muke ciki. Don haka, sanar da 'yan uwanku delegate ya zamto an ba wa Alhaji Sammani ƙuri'a yadda ya kamata a wannan zaɓe da za a yi. Gare ka, Alhaji.
To alhamdulillahi. Ku delegate, wannan tafiya da muka fara ba yau aka fara, ba yau za a ƙare ba. Ku ne zaɓe da ku kuma ke zaɓe. Wanda bai sani ba ne yake bara a kufai. Lallai honorable kuma yawa kowannen ku alƙawarin mota ɗaya da kuma 200,000 wanda za a zuba mai. Ku ne zaɓe, ku ne nasarar zaɓe. Ina so ku tabbatar da 'yan uwanku delegate ba wata tantama akan alƙawarin da honorable ya ɗauka.
Gaskiya ne, Alhaji.
Malam Halilu, yaya?
To alhamdulillah, wannan gagarumar nasara ce a tare da mu, za ta tabbatar mana da cewar Alhaji Sammani zai nasarar lashe zaɓen da za a yi.
Gaskiya ne.
Da wannan nake mana fatan alkhairi.
Ahmad, ya aka yi ne?
Lafiya ƙalau.
Ya na ga yanayinka ya canja haka?
Hai. Abokina, na rasa Jamila.
Wa ya faɗa maka haka?
Yau ne fa rana ta ƙarshe da aka bani, kuma na kasa samar da abubuwan da baban ta buƙata.
Gaskiya duk da haka bana tunanin Jamila za ta barka a irin wannan.
Hashim, tun ɗazu nake kiran wayar ta ba ta ki ɗaukan wayata.
To kai wa ya tabbatar maka wayar tana hannunta?
To kai wa ya tabbatar maka da cewar wayar ba ta hannunta?
Haka ne. Abin da yake faruwa, soyayya ku da Jamila ba irin wacce za a raba ku a irin ɗan ƙanƙanin lokaci ba ne haka. Ni abin da nake gani kawai, ka ƙara gwadawa zuwa anjima, in bata ɗauka ba kawai zuwa gobe sai ka shirya ka je gidansu.
Yanzu ma da na zo zuwa ne ka raka ni mu je gidansu.
A'a, yanzu yayi sauri, gaskiya yanzu bai kamata ka je ba.
Saboda me yasa?
Kar ka manta Ahmad, mahaifinta shine wanda ya sako wannan al'amarin, ya sa akan cewa za ka kawo wannan kuɗi da duk abubuwan da ya tanadar maka don ka mallaki Jamila, kuma ka kasa samarwa. Ka san yanzu yana can yana jiran ganin kai ci maka mutunci.
Ni wannan ba zai taɓa damuna ba idan har zan ga lafiyar Jamila ta.
Amma zai damu Jamila, kuma hakan zai taɓa mata lafiyarta.
Abokina, gobe zan je kamar yadda ka bani shawara.
Yau, kar ka damu. Da ni da kai mun zama ɗaya, da abin da ya shafe ka ya shafe ni. Babu wani damuwa.
Babu komai. Allah zai iya mu. Na gode.
Sha'ani na so in kun duba cikinsa akwai tsanani. Ga wanda kake so in ka samu ka zarce tsammani. Ku kalli buƙata ta a raina na alkinta, so amanar hujjata. Shi nake so.
Hello, salamu alaikum.
Shi nake so.
Lafiya ƙalau wallahi, ya gida? Ai yanzu muka rabu da mutumin, ya zo nan har ƙofar gida ya same ni, wai in raka shi mu je wurin Jamila. Ka ji ƙarafa. Wallahi na gaya ma, wai ya zo yana gaya mu yana ta kiranta a waya tun ɗazu ba ta ɗauka. Iska tana wahalar da mai kayan kara. To ni dai na bashi gurguwar shawarar da na saba bashi, na ce kar ya je, bari sai gobe. Kaga kafin nan zuwa gobe Jamila ai ta zama taka. Angon Jamila, angon Jamila.
Wai ina Jamila take ne?
Jamila tana ciki.
Kira mun ita mata kashe.
Jamila! Jamila! Da yarinya nan barin gidan nan. Mutum dai ai ba allura ba ne wa a ce an nemi shi a rasa a cikin gidan ina ciki. Alhaji. Alhaji, ban ga Jamila ba.
Ba ki ga Jamila ba?
Ba na nan ko ina gidan nan ba inda ban duba ba.
Mu je, mu je, mu je, mu je mu duba.
Shi nake so, shi nake so, shi nake so, shi nake so.
Nura Khalil Foundation.
Sai godiya da abin da kuke yi.
Hajji Farida uwa ga marayu, tallafin da kike badawa mun yaba mama, sai gode.
A'a. Wato shi kenan dai mutum Allah ya halicce shi talaka. Shi kenan haka zai ta zama. Shi kenan ka shiga uku. Ba ka da abin da za ka ci, ba ka da abin da za ka sarrafa. Babu kuma wani mahaluki da zai ce zai ɗauki ɗawainiyarka, da zai tausaya ma ya kama agaji. To, ai shi kenan. Sai mu jira mutuwa kawai ta zo ta ɗauke mu. Shi ya rage kawai.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. A a a a, Maryam. Sannu da zuwa.
Ina wuni?
Lafiya kalau. Na ga duk kin canja ne.
Na gajiya gida.
Kin yi wasai da ke, ban gane ki ba ai. Ina kika shiga kwana biyu?
Wallahi ina dan hajiya da ke. Hajiya, ya gida?
Lafiya.
Kwana biyu.
Kuna nan lafiya?
Lafiya kalau wallahi.
Ya gida?
Lafiya lau.
To masha. Wannan kuma fa?
Naki ne hajiya, na kawo miki.
Nawa? Kai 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 kai.
Naki ne?
A tamfa? Kai, masha Allahu. Hadda shadda. Wai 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 wai. Ye? Kin gwangwaje ni, Maryam.
To hajiya, ga wannan aya ce ko?
Hadda kuɗi? Ke Maryam. Ina kika samo wannan kuɗi?
Kake tunani komai hajiya wallahi. Na buɗe shago ne ina yin kek na biki da na birthday. Sannan ina yin abinci na gidan biki da kek da spring rolls da donut da meat pie da dai ma sauransu hajiya.
Ikon Allah. Waye ya koya miki?
Wasu bayan Allah ne hajiya, masu son taimakon al'umma. Sannan mutane ne masu son ganin kowa ya dogara da kansa. Kuma suna tausayin mara ƙarfi hajiya. Wasu mutane ne masu son mai da ɗan kowa nasu. Gidauniya ce hajiya ta Injiniya Nura Khalil Foundation. Ƙarƙashin jagorancin mai ɗakinsa, Hajiya Farida Barau. Su ne suka koya min sana'a da yadda zan dogara da kaina. Har na samu wannan damar da nake ciki yanzu.
To ni ma yanzu za ki kai ni a koya min?
Me zai hana hajiya?
Ko da yake ni da nake ma da 'yan yara da suke zaune babu sana'a yi, an gama karatu ba aikin yi ba sana'a, ai sai ki kai su Dijangala su ma a koya masu.
Ba damuwa.
Ko menene ma sai su yi.
Dukkan ku zo mu
Kai kai kai, Allah ya saka masu da alheri.
Amin amin.
Duk wannan nawa ne. Kai, kin ga shi kenan dan baba shi ma ya daina zaman banza.
Amin.
Gashi ni ma har na dangwala arziki.
Amin.
Allah ya biya masu bukatunsu.
Amin.
Assalamu alaikum jama'a. Ina so na ƙare mana bayani akan wannan gidauniya ta Foundation Engineer Nura Khalil Foundation ƙarƙashin jagorancin mai ɗakinsa Hajiya Farida Barau. Ba mun ta'allaka ba ne kawai wajen koyawa matasa sana'a da samun musu aikin yi da ba su tallafi ba. Muna tallafi da taimako da kai ziyara cikin 'yan gudun hijira, gidajen marayu da sauransu domin ba su taimako Da agaji ne da za su yi su rayu.
Yau batun muna karkara mun san shi. Nura Khalil muna amfani da alfaharin shi saboda yana taimakawa bakin gwalgwado. Allah ya ƙara bashi iko.
Musamman ma kuma shi yau wannan Nura Khalil da Allah Ubangiji ya sa ya kawo mana wannan tallahi a nan wurin, ya kawo mana shi. To Ubangijin mu Allahu Allah ya saka mashi da alkhairi.
Allah mun gode maka, wayannan baƙin da suka zo lahiya, Allah mai da su gida lahiya. Allah ya saka masu da alheri, Allah ya amfani dukiya. Mu kuma da muke cikin wannan hitina, Ubangiji Allah ya ɗauke mana ita. Allah ya saka masu da alheri, Allah ya kai su gida lahiya. Mun gode.
Ƙofar mu a buɗe take, kamar yadda Bahaushe ke cewa hannu ɗaya ba shi ɗaukan jinka. Idan ban taimaki wancan, wancan ya taimaki wancan ba, ta yaya rayuwa za ta zama mana mai inganci a tsakaninmu? To don haka ƙofar mu a buɗe take ga wanda yake nema ya ba da tallafi ko ya shiga cikin wannan aiki na taimakawa 'yan uwanmu. Ga mai neman taimakawa ko ya tallafa, shin kuɗi ne, kaya ne, abubuwa ne na inganta rayuwar ɗan adam, to ƙofar mu a buɗe take. Wato wanda yake so ya sa kuɗi ko ya bada kuɗi domin tallafawa mutane, ga account number. Wanda kuma kaya ne na more rayuwa ko inganta rayuwar ɗan adam, za mu ba da nambar waya wanda shi ma za a kira da waɗanda za a miƙawa. Kar ku manta, wannan foundation namu mai suna Injiniya Nura Khalil Foundation, ƙarƙashin jagorancin mai ɗakinsa Hajiya Farida Barau. Muna baraba, mun gode. Sai da ni, sai da kai, za mu haɗu mu tallafa wa juna domin ingantuwar rayuwar 'yan uwanmu marasa shi.
Nura Khalil Foundation.
Sai godiya da abin da kuke yi.
Hajji Farida uwa ga marayu, tallafin da kike badawa mun yaba mama, sai gode.